Da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwar Abuja. Rayuwar Abuja dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku abubuwa da dama da suka danganci wato babban birnin tarayya Abuja. A wannan sati, masu kallon mu, abin da zai birge ku shine wato mun kawo muku ne tattaunawa da muka yi da Executive Secretary wato na hukumar ci gaban babban birnin tarayya Abuja, Injiniya Hadi Ahmad. Injiniya Hadi Ahmed dai shine wato shugaba na ci gaban babban birnin tarayya Abuja, wanda ya fara aikinsa a mataki-mataki, wato daga matakin ƙaramin ma'aikaci har sai da ya kar kololuwar aikinsa a wannan fanni. Injiniya Hadi dai ya shafe sama da shekara 31 yana aiki a babban birnin tarayya Abuja. Bari mu kawo muku, wato za ku ji yadda muka yi tattaki zuwa ofishinsa, inda ya ba mu takaitaccen tarihi ta yadda aka ci gaba da gina wato babban birnin tarayya Abuja.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna godiya wa Allah Maɗaukaki Sarki da ya ba mu dama da zarafin samun saduwa da ku a wannan shiri naku na Tozali. Kuma ina godiya da wannan karrama da kuka yi mana na tattaki domin ku zo ku ji bayanai daga gare mu. Kamar yadda dai ya riga gabata, sunana Shehu Hadi Ahmad. To, injiniya nake zuwa na kira na nan Injiniya Shehu Hadi Ahmad. Ni ɗan asalin jihar Gombe ne, kuma an haife ni a garin Pindiga a cikin jihar Gombe, ƙaramar hukumar Akko. Na yi karatu na har zuwa Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, inda na karatu a sashen injiniyanci, kuma na fara ne da koyarwa a tsangaya ta Kaduna Polytechnic na tsawon shekara 8, tun daga bayan na yi bautan ƙasa 1984 zuwa 85. Na fara aikin koyarwa a wannan tsangaya ɗin 1986 zuwa 1993. Daga shekara 1993, wato 1993, shine na samu na dawo da aiki na wannan hukumar kula da raya birnin tarayya ta Abuja, wato FCDA, a matsayin injiniya a mataki na farko. Wannan ina maganan kusan shekaru 30 da kusan 41 ma, 41 ne ko me? 30 da wani abu. Domin a maganar da muke, na yi aiki har zuwa lokacin da na kai matsayin darekta, sai na yi ritaya a cikin shekara 2021, a watan farko kenan, Janairu. Na yi ritaya a matsayin darekta na ɓangaren engineering kenan, services. To, bayan na yi ritaya cikin wannan shekarar, bayan wata 9, shi ministan da gwamnatin da ta shuɗe, Malam Muhammadu Musa Bello, sai ya buƙaci na dawo na riƙe wannan gurbi na babban sakatare lokacin da gurbin ta zama babu kowa a kanta. Sai ya ce na zo na riƙe masa wannan matsayi ɗin. To, alhamdulillah, tun daga cikin watan Nuwamba na alif, I mean, shekara 2021 nake akan wannan kujeran babban sakatare na hukumar kula da raya birnin tarayya ta Abuja. Zuwa ba yanzu kaga ana maganar shekara 2 da 'yan watanni kenan. Idan ka ɗora daga lokacin da na zo Abuja a shekara alif ɗari ɗaya alif ɗari 1993 zuwa wa yanzu, ana maganan, ka taimake ni da lissafi ɗin. Na yi wurin 30 da 31, 1993 zuwa yanzu So na samu tsawon lokaci ina aiki, kuma na tashi a cikin salo-salo na tun daga ƙaramin ma'aikaci har na zo ga Matakan matsayi na darekta mai kula da ayyukan da ya shafi sashe na engineering services.
matakan aiki daban-daban.
To yanzu kuma ya zama na ba ina kan koli akan kujerar babban sakatare. Ita dai wannan hukuma na kula da raya birnin tarayya, aikinmu shine kamar yadda sunan ya ambata. Akwai taswira da aka tsara na yadda ake son
birnin Abuja ya kasance.
birnin Abuja ya kasance, wanda an yi ta tun da aka samu furuci lokacin gwamnatin Janar Murtala cewa ana so a dawo da headquarter, babban birnin ƙasa, ta dawo Abuja, ta taso daga Lagos kenan. Wanda kuma gwamnatin Obasanjo ta zo ta ci gaba da wannan ƙudiri ɗin har zuwa sauran gwamnatoci, ka ɗauka tun daga kan su Shagari har zuwa ga inda muke yanzu, ko wanda sun zo sun ta ɗore a kai. To a wancan lokacin gwamnatin Murtala zuwa Obasanjo an aka kafa wannan hukuma ta raya birnin tarayya, aka ba ta wannan umarnin cewa ta je da kula, ta fito da kundi kuma taswirar da za a bi na gabatar da wannan ƙudiri ɗin, da kuma ganin cewa an gina daga farko kenan.
To, na'am.
Tun da nan daji ce, a mai da ita ta zama birni. To Allah ya albarkaci wannan guri ɗin. Su suka samu gurin da ya fi cancanta, kuma aka ɗauka kan cewa wannan gurin ya yi guri ne mai kadadan fiye da gurin 8,000 aka ɗauka, inda aka tsara nan ne zai zama babban birnin tarayya ɗin, da kuma sauran 'yan wuraren da za su mara mata ita baya, ita wannan birnin tarayya wanda ake kira satellite town haka da sauransu. To an fara aikin nan a cikin 1976 aka kirkiro.
aka kirkiro Birnin tarayya.
Sannan an fara aiki 1980 da maybe biyu zuwa uku hakan nan har zuwa yanzu. Kaga muna magana fiye da gurin shekara 40 da ana wannan, amma alhamdulillah ga zuwa wa yanzu an yi tafiya ta yi tafiya. In kai tunanin cewa an faro daga cikin daji, a zo a sari bishiyoyi da dabbobi namun daji da a cikin nan wurin, yau duk wannan sun koma sun yi gaba, ta zama na alƙarya kuma wanda ana ta alfahari da ita, ba wai mu ga 'yan ƙasa ba, har ma 'yan nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Sosai sosai.
To wataƙila za a so a ji menene matsalar da ya addabi ita birnin tarayyar Lagos da ya sa aka ce a dawo cinkoso da kuma rashin faɗaɗɗen wurin da za a dinga hidima da kuma nisanta da wasu sashe na ɓangarorin ƙasar nan, ya sa aka ce a samu wurin da za ta zama kamar Tsakiya ce, sannan kuma tana da walwalan filaye, kuma ba ta da matsaloli na kamar faɗaɗawa in an tasan mai, sannan a tabbata an magance abin da aka gani na matsalar cunkoso, musamman kuma abin da ya shafi safara na motoci a cikin gari ɗin yanzu.
yake tsakiyar ƙasa.
Sannan uwa uba, a samu wurin da kowane ɗan Najeriya zai yi gadara da cewa wannan gurin namu ne, domin Lagos ta zama ɗan ɓangare haka. Aka ce to a samu inda kamar ya zama ƙasa ta haɗaka ce, wanda zai ƙara inganta da ƙarfafa wannan haɗin kai da ainihin dalilin haɗa wannan ɓangare guda uku ko huɗu na Najeriya kan cewa su ansa sunan Najeriya, ɓangaren sashen arewa, sashen yammaci da sashen Kudu, ya zamana a ce an haɗe, ko kuma kudu maso gabar kenan za a ce, tunda an riga an ƙudiri cewa za a zo a haɗe a ƙasa guda ɗaya, a samu wurin da kowa zai alfahari wannan wurin mu ne.
kudu.
To Abuja sai ta ba da wannan daman, sai aka shi ne aka babban birnin Tarayya ta Najeriya.
Ya zama babban birnin tarayyar ƙasa.
To alhamdulillah, kuma aiki na nan yana ta, kowanne suna zuwa suna iya kimar abin da Allah ya hukunta za su yi a lokacin su.
Masu kallonmu, da fatan dai kuna jin tattaunawa da muke yi da Injiniya Ahadi Ahmad game da ci gaba na babban birnin tarayya Abuja da matakan da aka ɗauka da kuma ƙalubale da ake fuskanta. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa ko ina.
Ina ma'abota kafar sadarwa ta Tozali TV. Ku matso kusa da akwatin talabijin ɗinku, ku gyara zama, ku zuba namujiya domin fa'idantuwa da sabon shirinmu na Najeriya da ɗumi-ɗuminta mai matuƙar mahimmanci a gare ku. A cikin shirin Najeriya da ɗumi-ɗuminta muna tattauna muhimman batutuwa da suka taso a ƙasa ko suka ɗauki hankalin al'umma domin ilimantarwa, faɗakantarwa da ƙayatar da ku.
Yana farin ciki cewa mai ceto ya zo na gaba gadi ba, amma yana cewa gara wannan tun da wancan ya kasa.
Kamar yadda aka gani, wannan ma wani abu ne da za a gode wannan gwamnati, za a gode shugaban ƙasa, domin mun samu haske. An taɓa yin wannan.
Ranka ya ɓaci ka tunzura, to akwai ababe guda 10 da za ka kiyaye a kansu. Daga cikinsu akwai cewa kada ka yanke hukunci a lokacin da ka ɓata rai. To kaga lokacin da aka yi juyin mulkin nan an yi maganganu. Shi kansa a lokacin da abin shugaba mai daraja Bola Ahmed Tinubu, kaga da ya je addressing ECOWAS, kaga ya bada sati ɗaya ya ce kaza da kaza da kaza ya faɗi.
Najeriya da dumi-duminta zai ke zo muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 7:30 zuwa 8:30 na dare. Kada ku bari a baku labari, kada ku bari ya huce, ku ɗunguma zuwa da ɗumi-ɗuminta ku sha labari. Ina masu kallon Tozali TV, idan ku a ko'ina. Gidan talabijin na Tozali zai ke kawo muku shahararren shirin siyasa mai suna Dandalin Siyasa. A cikin shirin Dandalin Siyasa za mu ke tattauna harkokin siyasar ƙasa a matakai daban-daban daga ƙananan hukumomi, jiha da kuma siyasar ƙasa. Shirin Dandalin Siyasa zai ke zo muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na dare.
Ina ranar shugaban da zai ba da kuɗi ya kasa bibiya, ya ba da kuɗi ya kasa bin sawun abin, ya ba da kuɗi ba zai tabbatar da cewa kwangilar da da farko ta soja da ya ce tsakanin gwamnati da gwamnati za a dinga kwangila, an daina sa ɗan kwangila cinikin makamai.
Kuma ya na so a ce jawabin shugaban ƙasa ɗin ya yi kira ga cewa nauyi ne ga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, dole dole su su fito su ma su sa hannu a cikin wannan abu, kar a bar shi don an gyara albashin mutane.
Babu tantama shirin Dandalin Siyasa zai matuƙar ƙayatar, ya faɗakantar, ya ilmantar da al'umma akan siyasar ƙasa. Kusan matsayin jagororinku da wakilanku, sannan kusan salon siyasar ƙasarku. Kada ku bari a baku labari, shirin Dandalin Siyasa alkhairi ne gare ku.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasance tare da ni, muna kan shirinmu ne na Rayuwar Abuja da muke kawo muku a kowane sati, wato daga gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke kawo muku abubuwa daban-daban da suka danganci wato babban birnin tarayya Abuja. A wannan sati ma kamar kowane sati mun tattauna ne da shugaba wato na hukumar raya babban birnin tarayya, ko in ce na ci gaban babban birnin tarayya Abuja, wato Injiniya Hadi Ahmad. A yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To, wannan ina ga tana da faɗi da tambayar ka, an san ta da faɗi.
To, sai a ba mu abin
Kamar dai da na ce, in ka ɗauka tun daga lokacin gwamnatin soja ta Murtala da Obasanjo ɗin, a ɗaga Shagari ya zo ya yi rawarsa, gwamnatin soja ta Buhari, Babangida, Abacha, Abdulsalam, wanda ya zo ga Obasanjo ya dawo a matsayin farar hula, zo Yar'adua zuwa Jonathan, har ga Buhari ya dawo shi ma matsayin farar hula, zuwa yanzu da ake na President Bola Ahmed Tinubu. Kowanne gwamnati sun taka iya rawarsu kan tafiyar da gina wannan birnin tarayya tamu. Kowa sun yi iya kima abin da suka yi a lokacinsu. To, har ga Allah a yanzu in ka kalla Kamar yadda muka faro zance cewa wuri ne aka ɗauka akan daji. An zo daga cikin abin da za a samar wa sabon birni shine hanyoyi, a buɗe hanyoyi, a samar da gidaje, ma'aikatan da ake ce su baro gurin ayyukansu a Lagos su zo su kafa nan da kuma sauran sassa na ɓangare na ƙasar Sin. A gina ma'aikatocin da za su karɓi wurin tanadar da aikin wayannan ma'aikatan da za a kawo su da gidajen da za su zauna. A farko can da in ka zo, iyaka bai wuce 'yan ɓangarori ne wanda za mu ce maybe Wuse Zone 1, Zone 2, zuwa Zone 6, hakan na aka ɗan yi su area Garki, kuma wannan area wanda aka samar har zuwa area 11, aka ɗan yi inda za a samu tsuguno. Wasu ma'aikatan suna zuwa daga Suleja ne, aka dawo ma wasu suna zuwa daga Gwagwalada ne su zo, wasu ma suna zama a Kaduna da kuma sauran jihohin da suke menene kamar makotaka da ita wannan inda aka yanka aka ce birnin tarayya, jihar Niger, jihar Benue, Plateau a lokacin can, da kuma jihar Kwara, wanda kafin su zo zama Nasarawa, Niger, Kogi da sauransu haka. To in ka kalla yau a cikin birnin tarayya, mafi yawancin ma'aikatun da da ba su nan duk sun samu gurabe, an gina su, sun zauna gadan-gadan ana. Ka ɗauka daga Federal Secretariat da kuma sauran ma'aikatu, har ma da sashe na NTA da kuma wurin na kusa Tozalin da sauransu, yau suna nan. Kamar manta da maganar ita hukumar birnin raya birnin tarayya.
Na'am.
Ga su na yau ana maganar su bankin babban bankin ƙasa tana nan, hukumar kula da man fetur ta ƙasa tana nan, da duk sauran ire-iren wannan manya-manyan hotel na karɓar baki sun an samar da su a cikin nan.
Babban bankin
Sannan babban ta bayan samar da hanyoyi, akwai buƙatar samar da ruwan sha da kuma wuta da wutar lantarki da makarantu da asibitoci da sauransu. Yau ba muna magana asibitoci na wurin zuwa ɗan gane ba, har zuwa asibitocin kamar National Hospital, wanda menene referral, ga sunan suna nan a cikin birnin teaching hospital suna nan a cikin birnin tarayya ɗin. In ana maganar makarantu ne, ba wai ana maganar daga nursery ba, matakai da suka kai har zuwa jami'o'i an samar da su a cikin. So ai za mu ce birni ya zauna, wanda kuma abun da ya shafi na safara, har filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa akwai shi a nan birnin tarayya. To Abuja ta zama na kawai kamar dama an ɗauko ta ne daga samaniya aka zo aka ajiye ta, don komi ya samu wadatacce, kuma ana nan ana ta ƙara haɓaka da ke zamani da kuma technology, in za a Fasaha ya kullum ƙara ba da samun daman kawo canje-canje ke na rayuwa.
Fasaha.
To ita ma ba a bari a abin da ya shafi tafiyar da gina ko samar da abubuwa na wannan na birnin tarayyar ba. Su karan kansu kullum ƙara haɓaka suke. Abinda da ka ɗauka sai ka yi shi da ci da ƙarfi, yau a cikin sauƙi za ka samu akwai su ana yi. Wani abu da kuma ya kamata shi ma wannan shine ita Abuja tana da matsaya kamar ta jiha ce. Kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba ta wannan dama. Guri ne wanda yadda gwamnatocin jihohi suke kula da jihohin da suke shugabanta, haka ita birnin tarayya tsarin kundin mulkin ƙasa ya ba da cewa ita birnin tarayya tana ƙarƙashin kulan shugaban ƙasa ne, shi ne gwamna general nata. To saboda uzurori na tafiyar da sauran abin da ya shafi ƙasa, sai ya naɗa wakili. Wakilinsa shine ministan kula da birnin tarayya. Ya zo a matsayin mai kama da gwamna, minista mai kama da gwamna. Duk cikin ministoci babu ya ministan kula da birnin tarayya, don yana da kaman Matsaya na shugaban ƙasa mai kula da An ba shi wannan wakilci.
To, wakili.
To wannan yasa yadda a jihohi ana da ƙananan hukumomi, ita ma Abuja sai aka mata tsarin area council, wato ƙananan gurare ne na kula da sauran sassa na ɓangarorin yanki ɗin masu shige kamar su ma ƙananan hukumomi, ana kiransu area council. Akwai ciyamomi, yadda za su je su samu kason kuɗi daga birnin tarayya, haka su ma ake ba su, sai ana kulawa da su. Birnin tarayya ana da wayannan guda shida. To kaga da su da minista suna tafiyar da abubuwa tamkar Abuja tana da matsayin birnin jiha ce. Yawwa, yadda a jiya akwai sanatoci, to ita ma birnin tarayya, ko da yake na jiha guda uku ne, birnin tarayya sai aka ce mata wani sanata ya zo ya wakilce ta. Duk bayanan da za a yi abin da ya shafi ɓangaren siyasa, ita ma tana da wakilci. A haka kuma majalisar ƙasa, yadda kowace jihohi suna da shi yadda ya shafi yawan adadi ko na ƙananan hukumominsu, nan ana da guda shida, sai aka wakilta guda biyu, ku je kuma ku dinga wakilta. So duk kowane shafi na rayuwa an ba mu Abuja kulawa a cikin tsarin kundin mulkin ƙasa ya tanadar ita birnin tarayya na Abuja. Watakila ɗaya daga cikin abun da yake ba da ƙawa na mafi yawancin wanda suke zo birnin tarayya shi za su zo neman fili ko za su zo neman gida don su zauna. A kulle yaumin ana samun mutane suna tururuwan shigo Abuja. Idan mutum 10 suka shigo Abuja, bai fi mutane biyu ba ne sun zo don su koma. Mafi yawanci suna zuwa ne don su nemi gurin don tana tanadar da sha'anin rayuwa da sauransu, musamman ma ga yanzu yadda aka samu kai na neman rayuwa a nan. Kuma yawancin sassa na ƙasa ana da matsaloli na tsaro, haka rashin tsaro, so sukan taho a zo Abuja neman rayuwa. To idan aka zo Abuja, ga misali, in za ka zo neman fili ne, kada ka tafi. Akwai buƙatar ka zo ka bi tsarin yadda za ka zo neman fili. Neman fili shine ka zo hukumar kula da ita birnin tarayya nan tana da sashe na masu ba da filaye. To akwai tsari, za ka cika fom, za ka bi duk ƙa'idodi, ka saurara kuma lokacin da Allah ya yi za a, domin duk filaye a nan yankin da aka taƙaita tanada aka ce birnin tarayya ne, tana ƙarƙashin gwamnati ne, ƙarƙashin ofishin kulawan wakilin shugaban ƙasa, wato ministan birnin tarayya. To ka tafi ka je ka samu ta wani hanya wai ka sayi fili ko an baka fili, kuskure ne wanda wata rana za ka zo ka samu kanka ka yi asara. Ko sayan gida, kar ka je kawai wani ya gina gida baka san ta yaya ya samu filin da ya gina gida a kayi ya zo masa ba. Ka je ka yi bincike, ka tabbatar da cewa an baka clearance cewa wannan gurin yana kan ƙa'ida, ka je ka saya. Don duk da aka yi taswira, kowane guri an tsara shi, ga inda za a gina ma'aikatu, ga inda za a gina gidajen zama, ga inda za a gina sauran masana'antu haka da sauransu. Kowanne guri da wani za ka samu guri ne bai san ma me aka tanada ba, ya zo kawai shi ya ɗauka ya shigo Abuja nan tukunna, tunda development bai zo, bari ɗan samu guri na ɗan gina matsuguna hakan. Wata rana za a iso kanka. Kuma ko ka shekara 20 ko 30 ne, in baka cikin tsari, kamar ba mu san kana gurin ba, an zo dole masu rusau, kalmar da ake amfani da shi kenan, za su zo a kwashe ka a gina abin da ya dace. Sai abin da ya shafi kamar tafiyar da rayuwa, shi kansa yana da tsari. Yawwa, sabon minista yana faɗa, an zo da ƙuduri, musamman shi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sun zo da ƙudurin cewa a ƙoƙarin tallafawa mutane, a maida musu da tunani na sauƙin rayuwa haka. Wannan abun sai da Mutane sun ba da haɗin kai wa gwamnati. Yawanci wasu daga cikin matsalolin da muke samu, sai ka ga an tanadar da abu, an gina hanyoyi ne ko an gina sauran maybe wutar lantarki ko kuma hanyoyin ruwa hakan nan, da sai ga mutane sun zo suna ɓarnata su, suna ɓarnata su, wato vandalism kenan. Wannan abun, kuɗin da za a ɗauka a gyara ya ci a ce an sake samar da wani abu na kyautata ko inganta rayuwar jama'a. Kaga ka zama na ka jawo asara Yawwa, to wa'innan abubuwa duk komai da kashina, yadda in a gida mai gida yake tsara ka'idodinsa na tafiyar da abin da ya shafi gidansa, haka ita wannan birnin tarayya take da ka'idodi kamar yadda ya kamata, ga yadda ya kamata a dinga bi.
ga gwamnati da ƙasa.
Saboda haka duk ana jan hankalin mutane, in ka zo za ka yi, kar a yi shigan kawai sharo bashi. Ka yi ƙoƙari ka ga menene ya kamata, ina ya kamata, ina zan bi kadun na ya kaza. Ka gabatar da cewa na shigo, ina son na yi abu kaza, ga irin salon abun da nake so na zo ni na gudanar da rayuwa ta akai. Za a baka bayanin ga yadda za ka bi domin ka samu sauƙin tafiyar da wannan al'amura ne. Gwamnati ta amfana, kai ma ka amfana. Muna magana ne na gina birnin da tana kan tsari ne. Akwai taswira da muka ce a kan wannan taswira ake tsara tafiyar da gine-gine da kuma samar da sauran abubuwan inganta rayuwa a cikin wannan birni. Kamar yadda ka faɗa, a cikin wannan tsarin kowane sashi yana da inda aka tanadar. Nan ne inda zai kama wuraren gidaje na zama, that is residential kenan. Wannan ne wuraren sana'a ko kasuwanci ko kuma asibitoci ko kuma
Koma wasanni.
Kowane irin abu da zaka sani yana da tsarinsa, yana da inda aka tanadar a cikin wannan tsarin. To mutane, kamar yadda na faɗa maka, kullum tururuwa ake ana shigo. Wasu da sun zo sai su je sai su samu ɗan wuri sai su yi bukkoki. A cikin kundin tsara birnin tarayya ba inda aka tanadar da cewa wannan unguwan bukkoki ne, abinda muke kira slums kenan ko.
Haka.
Wasu kuma sai su tafi su je su samu 'yan ƙasa, a ce masu unguwanni ne ko sarakunan da suke kula da dagatai da suke da 'yan wannan kula da 'yan yanki. Abuja da ta zo an samu akwai 'yan ƙasa wanda kuma ana tanadin da in aiki ya iso gurinsu, za a cikin tsarin za a je a gina musu gurin da za a kausar da su domin ita wannan birnin ta tafi a inda ya kamata.
Waƙa daga bakin mai ita aka ce ya fi daɗi, in ji masu iya magana. Masu kallon mu, da fatan kun ji wato tattaunawa da muka yi da Injiniya Hadi daki-daki game da babban birnin tarayya Abuja da kuma matakai da ake shirin ɗauka domin ci gaban babban birnin tarayya Abuja. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na Rayuwa Abuja na wannan sati. Ku kasance tare da mu a wani sati domin sake kawo muku wani shiri da ya danganci babban birnin tarayya Abuja. Sunana Fatima Abubakar, na shirya kuma na gabatar.